Bi doka a zauna lahiya. Gwamnatin CNSP ta fitar da sanarwa ta musamman akan duk wanda suka taka doka ko ka'ida na farashin da aka kayyade akan abin da ya shahi farashi na siminti a faɗin jihohi guda takwas na ƙasar. Kimanin ɗalibai 89,000 ne suka shiga cikin yanayin zana jarrabawar baka a faɗin ƙasar Nijar a ranar yau Talata 14 ga watan 7 shekarar 2026. Kamar yadda aka bayyana dai, ministan ilimi ta bayyana cewa wato dubban ɗalibai sun shiga cikin yanayi na zana jarrabawar baka a ranar yau, wanda za a iya cewa shine ƙarshen zangon karatu na wannan shekarar, bayan da aka ɗauki tsawon watanni ana gudanar da ɗaukar darussa. A ranar yau aka shiga cikin yanayi na jarrabawar ƙarshe. Dubban ɗalibai sun shiga cikin yanayi na dogon tunani da nazari da kuma fatan Allah ya sanya a dace. Wannan yana nuni da yadda ƙasar take ci gaba da ingantawa da gyara makomarta akan abin da ya shafi batu na ilimi, duba da yadda dubban ɗalibai suke ci gaba da bayar da ƙoƙari domin ci gaba da inganta rayuwarsu har ma da samun makoma mai kyau ta ƙasar gabaki ɗaya. Kamar yadda aka bayyana, gwamnoni na jihohin su ne suka kaddamar da wannan sije na farko ko kuma takardu na farko ga ɗalibai na faɗin jihohin gabaki ɗaya. A bisa yadda aka bayyana da jihar Niamey ita ce mai ɗalibai mafi yawa, wato wanda take da sama da ɗalibai 30,000. A mataki na biyu kuma jihar Maradi mai sama da ɗalibai 16,000, ta Zandar mai sama da ɗalibai 14,000, sai kuma Tawa wadda take biye musu a mataki na huɗu. Wannan su ne jihohi wanda suke da ɗalibai mafi yawa ko rinjaye a wannan shekara. Kuma muna ci gaba da fata Allah ya ba da sa'a ga 'yan uwa ɗalibai wanda suka samu damar zana, wato wanda suka yi aiki cikin yanayi na zana wannan jarabawar. Allah ya sanya a samu resulta mai kyau. Wannan babban abu ne na farin ciki, kuma muna ci gaba da addu'a Allah ya sanya a ci gaba da inganta abin da ya shahi karatu, domin ilimi shine makomar al'umma da makomar ƙasa gabaki ɗaya. A ranar jiya 13 ga watan 7 shekarar 2026, ministan kasuwanci na ƙasar Nijar Abdullahi Saidu ya fitar da wata sanarwa ta musamman akan duk wasu 'yan kasuwa wanda suke a faɗin ƙasar ko kuma jihohi guda takwas na ƙasar akan dole ne su yi biyayya da sabon ƙuduri ko dokar da gwamnatin CNSP ta gindaya. Idan ba kuma ce ba, 'yan kwanakin da suka gabata an bayyana cewa dole ne duk wasu 'yan kasuwa manya da ƙananu wanda suke gudanar da saye da sayar da siminti a manyan jihohi guda takwas na ƙasar akan su bi umarni akan farashin da gwamnati ta ƙayyade. Sai dai duk wanda ya yi kuskure ko kuma ya taurin kai akan kin bin umarni ko biyayya ga wannan dokar da aka bayyana, to ba shakka jami'an tsaro na musamman wato an ɗora musu alhaki kan su yi bincike da bididdigi akan duk yadda ake gudanar da farashi. Duk wanda aka kama shi tsamo-tsamo da tsallaka wato layi ko adadin farashin da aka gindaya ma kowace jiha, jami'an tsaro su ne za su ɗauki doka ko kuma hukunci kai tsaye ga duk wanda aka kama da wannan laifi. An bayyana cewa za a ɗauki babban mataki a kansu akan abin da ya shahi tsallaka farashi ko kuma huce gona da iri daga abin da gwamnatin ta gindaya. Tsawon lokaci da an sha samun saɓani ko kuma rashin fahimta tsakanin 'yan kasuwa da gwamnatin CNSP, musamman ma ministan na Commerce. Sun bayyana cewa akwai mutane da dama wanda suke ƙetara adadin farashin da gwamnatin ta gindaya. Sai dai a wannan lokacin gwamnati ta ce ba za ta lamunci wannan ba, dole ne ya kasance duk wani ɗan kasuwa ya biyayya ga wannan umarni ko dokar da gwamnati ta gindaya. Sai dai kuma bisa wani yanayi na adalci da gwamnatin ta yi, ta ware farashi kamar kala biyu, inda aka bayar da riba, wato inda aka bayar da rata ko tazara tsakanin farashin sari da kuma na sayarwa, wanda a to mutum zai iya cin sama da jika 2. Wato wannan babbar dama ce ko alama ce wadda take nuni da cewa gwamnatin ba ta yi niyyar yin wato karfa karfa ba a matsayinta na gwamnati, ta ɗauki mataki ne daidai da yanda ya kamata al'umma su bi, kuma duk wanda ya tsallaka matakin an tabbatar da cewa dai kawai son kai ne sanya tsallaka matakin ba dan ya rasa ya zai ba. Idan ba mance ba, 'yan kwanakin da suka gabata an yi hasashen cewa akwai barazana na wato ambaliyar ruwa da za a ringa samu a mabambantan wurare a faɗin ƙasar. Domin tabbatar da cewa abin bai tasiri ba ko ba a fuskanci barna mai yawa ba kamar yadda aka fuskanta a shekarun da suka gabata, hakan ne sanya gwamnatin ta ga ya kamata a ɗauki wannan mataki domin wadatar da al'umma ko samar da siminti mai rahusa ga al'ummar ƙasar, wanda wannan zai taimaka wajen tabbatar da duk wasu wanda ba su kammala gidajensu ba ko gyare-gyarensu ba su samu siminti mai rahusa, domin yin rigakafi akan wannan ƙalubale da yake fuskanto mu ko kuma guje ma irin yanayin da muka faɗa a shekarar da ta gabata. A matsayin ku na 'yan ƙasa masu saye da sayarwa ko kuma wanda kuke ci gaba da gudanar da harkokinku da kuma gyare-gyaren gidajenku, za ku zamanto idon gwamnati akan duk wasu wanda suke tsallaka farashi. Amma akwai abin da ya kamata mu fahimta: wannan dokoki wato ko kuma wannan farashi suna aiki ne kawai a cikin jihohin, wato jihohi guda takwas na cikin ƙasar, ko kuma mu ce region. Za ta iya kasancewa a department ko commune na wasu wurare Farashi zai iya canzawa ko kuma ya ɗan ringa ɗara abin da aka saba sai a cikin manyan jihohi, domin kowa ya san akwai transport kuma akwai yanayi na kasuwanci da wasu ababe dai da sauransu. Mawuyacin abu ne farashin wato ƙananan garuruwa ya zo daidai da farashi na region region, domin nan gwamnati ita take da alhakin diba yanda ake transport ko zirga-zirgar shi. Sauran garuruwa kuma ba zai yiwu a ce a hakan ba take. A yau dai kuma ministan na kasuwancin ya kai ziyara ta musamman domin gani da ido akan wasu kamfanoni ko ma'aikatu wanda suke samar da tsaftataccen ruwan sha a faɗin ƙasar ko kuma a babban birnin ƙasar. Inda ziyarar tashi ta kai shi wato wani ma'aikata ko kuma sansanin samar da ruwa na Obini. Wannan yana nuni da cewa gwamnatin a shirye take ta ci gaba da sanya ido akan duk wasu ababe wanda ake samarwa masu tasiri ga rayuwar al'umma. Ruwa dai ma'abocin ruwa abokin rayuwa ne dai, dole ya kasance a sanya ido akan yadda ake samar da ruwa. Wannan ziyara ta bashi damar ganin yadda ake gudanar da ko tafiyar da ma'aikatan na ruwa. Baya da haka kuma ministan ya yi ziyara ta musamman inda ya ce irin wannan ziyarce-ziyarcen su ne suke ba gwamnati ko hukumomi damar ganin yadda ake gudanar da ayyuka. Idan akwai wasu kurakurai da ake yi, wannan zai sanya gwamnatin ta gani. Idan kuma ana tafiyar da abin yadda ya kamata, gwamnati za ta ƙarfafa ma ma'aikata gwiwa. Idan kuma akwai akasin haka, gwamnati za ta umarce su da gyarawa. Wannan ana ɗaukar su ne ko ana yin su ne domin kyautata makomar al'umma da inganta ma'aikatu.